Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mutumin nan da ake tuhuma da yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump a wajen wata liyafar cin abincin dare ya gurfana a gaban kotu. Masu aikin ceto a Indonesia na can na ta ƙoƙarin ceto waɗanda ke da sauran numfashi bayan wani mummunan hatsarin jiragen ƙasa a kusa da babban birnin ƙasar Jakarta. A Najeriya, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi martani ga kalaman da aka jiyo gwamnan jihar mai ci Abba Kabir Yusuf ya yi na cewa shine jagoran APC a jihar kuma baya karɓar umarnin kowa, ciki har da na shi Gandujan.
Ba a tsarin mulki ne na jam'iyya ba, amma ga ɗa'ar jam'iyyar APC, duk inda gwamna yake shi ne shugaba. Kuma a lokacin da ya shigo mu, ni kaina ne wannan furci. To kin ga magana ce wacce yayi dama kuma ya maimaita abin da aka faɗa.
A jamhuriyar Nijar, matsalar tsaro na ci gaba da durƙusar da harkokin sufuri da na tattalin arziki a yankin Difa.
Muna neman a taimaka mana da jami'an tsaro a hanya wanda za su kare ainihin kayayyakin da muke ɗauka. Muna ɗaukan mai sosai, tankoki ɗaruruwa suke wucewa mu kai ƙasar Chadi, su kuma can su rarrabarwa sauran makota kamar su Central Africa da West Africa da sauransu.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Mutumin nan da ake tuhuma da yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump a wajen wata liyafar cin abincin dare ta masu aiko da rahotanni daga fadar White House ya gurfana a gaban kotu. Ana zargin Cole Thomas mai shekara 31 a duniya da kutsawa cikin taron a ranar Asabar ɗauke da bindigogi da wuƙaƙe. Taron, wanda aka gudanar a otal ɗin Washington Hilton, ya samu halartar shugaban ƙasar da manyan jami'an gwamnatinsa.
Court documents say he booked a room at the Washington Hilton Hotel.
Wakilin BBC ya ce bayanan kotu sun nuna cewa mutumin ya kama ɗaki ne a otal ɗin bayan ya taso daga birnin Los Angeles a jirgin ƙasa a makon da ya gabata. Ana sa ran wanda ake zargin zai sake gurfana a gaban kotu a ranar Alhamis domin sauraron batun tsare shi. Yana iya fuskantar ɗaurin rai da rai idan aka same shi da laifin. Mai ɗakin shugaban Amurkar Melania Trump ta caccaki wani mai gabatar da shirin barkwanci na talabijin Jimmy Kimmel bayan da ya bayyana ta a matsayin wadda ta yi kwalliya kai ka ce mai zaman takaba. Ya yi wannan furuci ne a wani shirin na dare bayan harin da wani ɗan bindiga ya kai yayin taron masu aiko da rahotanni na fadar White House da aka gudanar a birnin Washington DC. Uwar gidan shugaba Trump ɗin ta ce kalaman nasa na ƙiyayya ne kuma mummunan fata ne na ganin an kashe mijinta, don alabashi ta yi zaman takaban. Ta buƙaci gidan talabijin na ABC da ke watsa shirin nasa ya kore shi daga aiki. A watan Satumban bara ma an dakatar da Jimmy Kimmel na ɗan wani lokaci sakamakon matsin lamba daga fadar White House bayan kalamansa game da kisan gillar da aka yi wa Charlie Kirk, wani mai goyon bayan MAGA, wato ƙungiyar 'yan gani kashenin Mr. Trump ɗin. Wata da ta tsira daga hannun mai lalata da ƙananan yaran nan marigayi Jeffrey Epstein ta buƙaci Sarki Charles ya gana da waɗanda abin ya shafa yayin wata ziyarar aiki da zai kai Amurka. A wata hira da BBC, Rina O ta roƙi sarkin da ya saurari bayanan waɗanda abin ya shafa tare da amincewa da su a matsayin waɗanda suka tsira.
We're not asking for an investigation at this time.
Ta ce ba wai muna son a ƙaddamar da bincike ba ne a yanzu, muna so ne ya gana da mu, ya saurari labaranmu, alabashi wannan ya ƙarfafa gwiwar gudanar da binciken. A bara an tuɓewa ɗan uwan sarkin Yarima Andrew mukaminsa na Yarima bayan bayyanar alaƙar da ake zargin yana da ita da Epstein. Shi dai ya musanta aikata wani laifi kwata-kwata. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto a Indonesia na can na ta ƙoƙarin ceto waɗanda ke da sauran numfashi bayan wani mummunan hatsarin jiragen ƙasa a kusa da babban birnin ƙasar Jakarta. Adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 14 yayin da akalla mutane 80 suka jikkata lokacin da jiragen suka yi taho gama a kusa da tashar Bekasi Timur. Hatsarin ya auku ne lokacin da wani jirgin ƙasa da ya yi tafiya mai nisa ya sauka daga layinsa, kana yi karo da wani jirgin ƙasan fasinja da ke tsaye.
Bayan wata mota wato bayan wata motar tasi ta toshe masa hanya. Tsarin sufurin jiragen ƙasa dai da na motoci wato da na motocin bas cike yake da cikas a Indonesia, abin da ke yawan haifar da haɗura. Wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 29 a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya. Mazauna yankin sun bayyana cewa maharan sun shiga wani filin wasan ƙwallon ƙafa ne inda jama'a ke taruwa, kana suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Ofishin gwamnan jihar ya ce maharan sun shafe sa'o'i da dama suna harbin jama'a da ƙona gidaje da babura da wuraren ibada. A shekarun baya-bayan nan dai yankin ya sha fama da hare-hare daga ƙungiyoyin 'yan daba na cikin gida da kuma masu alaƙa da ISIS. Wata sanarwa da ƙungiyar ta ISIS ta wallafa a shafinta ta ɗauki alhakin kai harin. Rahotanni na cewa an tura jami'an soja da na 'yan sanda zuwa yankin domin daƙile yiwuwar sake kai wani harin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, mutumin nan da ake tuhuma da yunkurin kashe shugaban Amurka Donald Trump a wajen wata liyafar cin abincin dare ta masu aiko da rahotanni daga fadar White House ya gurfana a gaban kotu. Ana zargin Cole Thomas Allen da kutsawa cikin taron a ranar Asabar ɗauke da bindigogi da kuma wukake. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ɗakin kotun ya yi tsit a lokacin da jami'an tsaro suka kawo Cole Thomas Allen mai shekara 31 sanye da riga mai launin shuɗi da wani abin hannu. Mutumin da ake zargi ya kasance cikin natsuwa a lokacin da alkalin kotun ya karanta masa hakkinsa. Kuma da aka tambaye shi game da zurfin iliminsa, sai ya amsa da digiri na biyu, wato masters. Haka kuma a shafinsa na intanet Cole Thomas Allen ya bayyana kansa a matsayin wani mai samar da manhajar wasanni na game da injiniya da kuma malamin ilimin boko. Sai dai bayan yunkurin kashe shugaban ƙasa, wanda zargi ne da ke ɗauke da hukuncin ɗaurin rai da rai, ana zargin Cole Allen da amfani da bindiga wajen aikata mummunan laifi da kuma shigo da makami cikin yankunan jiha domin aikata babban laifi. Takardun kotun sun nuna cewa ya kama ɗaki a hotel na Hilton da ke birnin Washington, inda ake gudanar da taron liyafar cin abinci na manema labarai na shekara-shekara, kuma ya yi tafiya daga Los Angeles a cikin jirgin ƙasa a makon da ya gabata. A cewar takardun kotun, Mr. Cole ya aika saƙon imel zuwa ga wani ɗan uwansa inda ya kwatanta kansa a matsayin abokin gwamnatin tarayya mai kisa. Muƙaddashin Attorney General na Amurka Todd Blanche ya ce masu binciken sun yi amanar cewa Cole Allen ya kai wa Mr. Trump hari ne saboda ya bayyana shugaban ƙasar a matsayin maci amana a cikin saƙon imel ɗin. Hukumar leƙen asiri ta Amurka ta ce za a ƙarfafa tsaro yayin da fadar White House ke nazari kan matakan da ake amfani da su wajen gudanar da manyan tarukan shugaban ƙasa.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi martani ga kalaman da aka jiyo gwamnan jihar mai ci Abba Kabir Yusuf ya yi a kwanakin baya na cewa shine jagoran APC a jihar kuma baya karɓar umarnin kowa, ciki har da na shi Gandujen. Bisa tanadin APC dai, duk wani gwamna shine jagoran jam'iyyar APC a jiharsa. Abinda a cewar Ganduje shi ma ya faɗa tun lokacin da ya ɗaga hannun Abba lokacin da ya koma APC. A hirarsa da Aisha Sharif Baffa, tsohon gwamnan ya kuma taɓo batun ficewar tsohon mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna daga APC zuwa ADC Kwankwasiya. To amma ya fara ne da yin bayani kan naɗa Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar.
Allah ne ya bashi kuma gwamna ne ya bashi, mu 'yan kallo ne, mu 'yan ba da shawara ne. To amma dai abin da zan gaya miki shine, wato bashi wannan mukami na mataimakin gwamnan jihar Kano, an ajiye ƙwarya a gurbinta, kuma dama wato kaya ne ya tsinke gindin kaba, kuma za ni ce ta da mu.
Ma'ana ya dace da mukamin da aka bashi kenan.
Ya dace, domin kin ga na farko babbar jihar Kano tana buƙatar ƙwarewa, tana buƙatar ilimin gudanar da mulki.
Haka na nufin ya fi kowa ƙwarewa kenan.
Ƙwarai da gaske, domin duk sauran masu kwaɗayin a ba su wannan mukamin ya fi su dacewa.
A kwanakin baya an ji gwamna Abba yana cewa shi ne jagoran jam'iyyar APC a Kano.
Sannan kuma baya karɓar umarni daga kowa har da kai. Shin haka ne wannan magana?
To, a tsarin ba a tsarin mulki ne na jam'iyya ba, amma ga ɗa'ar jam'iyyar APC, duk inda gwamna yake shi ne shugaba. Kuma a lokacin da ya shigo mu, ni na ɗaga hannunsa na ce wato takara ta gaba duk sauran 'yan takara mun ba su haƙuri, shi kaɗai zai yi takara na shiga karo na biyu na yin gwamna ɗinsa. To saboda haka ni kaina ne wannan furci. Maganar da ya yi, to kin ga magana ce wacce ya yi dama kuma ya maimaita abin da aka faɗa.
Habbatun karɓar umarni da ya ce baya karɓa daga kowa.
Ai ni ba na bashi umarni, sai dai ba shawara.
To yanzu menene matsayinka a jam'iyyar APC a Kano?
Matsayina a jam'iyyar APC, na farko ni ɗan jam'iyya ne. Na biyu, kusan na garmi kowa a harkar jam'iyyar APC ko harkar siyasa a cikin masu damawa siyasa a yanzu a jihar Kano. A matsayina na tsohon gwamnan jihar Kano, a cikin dattijai na jam'iyyar APC ni ne a shugabansu. Wannan shi ne matsayina, kuma ba zaɓe zan shiga ba. Mukamina kenan.
Ɗan takarar da ka tsayar a zaɓen da ya gabata, Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Sai gashi katsam ya canja jam'iyya koma jam'iyyar ADC. Shin ya aka yi haka?
To ni a fahimta ta na siyasa bai mun laifi ba, bai mun butulci ba, domin dimokuraɗiyyar zamani ra'ayi ne, kuma ra'ayinsa ne, amma ba ɓatawa ake da shi ba, ba faɗaye da wani ba. Wataƙila ya ga cewa gwamna ya shigo, saboda kaga babu ƙofar ya takarar gwamna kenan. To wataƙila ya ga babu wannan dama, amma in ya tafi wata jam'iyyar wacce ba ta da gwamnati, to kin san cewa akwai wannan dama na ya iya takara ko na gwamna ko na wani mukami da yake so. To ni a yadda nake hangensa kenan.
To ya kaji da haɗewarsa da Kwankwaso?
Ai dama ya taɓa yi wa Kwankwaso Kwamishina.
kwamishina.
Saboda kin ga ai ba sabon abu bane. To saboda haka haɗewarsa da Kwankwaso yanzu ra'ayinsu ne ya zo ɗaya suka haɗe. To amma idan Allah ya yarda wannan haɗewa ba za ta yi tasiri yadda su suke zato ba.
Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje kenan. To a Najeriya, bayan da shugabannin jam'iyyun hamayya suka sanar da shirinsu na fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa guda a zaɓen 2027 mai zuwa, wasu ɓangarori biyu na jam'iyyar PDP da ADC da kuma jam'iyyar Labour sun sa kafa sun yi fatali da wannan taro da ya gudana a birnin Ibadan na jihar Oyo. Bangarorin sun ce taron wani yanki ne kawai na 'yan siyasa, ba wai na jam'iyyun hamayya ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kwamitin gudanarwar PDP mai samun goyon bayan Wike ya bayyana cewa taron na a matsayin na yuyuyu, kuma sun wakilci kansu ne kawai, ba wai jam'iyyun adawa ba. A lokacin wannan gangami a ƙarshen mako da ya gudana a birnin Badun, jam'iyyun hamayya sun yi imani da ba abu ne mai yiwuwa a iya kada shugaba Tinubu ba muddin ba haɗa kai ba, tare da yin tsokaci akan muhimmancin jingina buƙatar ƙashin kai don ganin an yi aiki tare wajen samar da ƙwaƙƙwaran ɗan takara da zai iya fafatawa da shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2027. To sai dai ɓangaren na Wike sun ce wannan shure-shure ne da baya hana mutuwa, kuma taron na 'yan siyasa ne ba na jam'iyyun adawa ba. Muhammad Jangudu shine sakataren watsa labaran PDP na ƙasa ɓangaren Wike.
Idan za a yi irin wannan taro, to yana da kyau a dubi su wane ne halartattun shugabannin jam'iyyu. Taro ne na 'yan siyasa, amma ba wai taro ne na jam'iyyun adawa ba.
Wace hujja ka dogara da ita na cewa ba wai taro ne na 'yan adawa ba?
A wajen an ce Kabiru Tanimu Turaki da su Makin da su ne 'yan PDP. Idan ka koma hukumar zaɓe, shin su ne shugabannin jam'iyyun adawa? In ka koma ka tuntuɓi hukumar zaɓe, za a gaya maka cewa ba ta da shugabanci.
Kenan wannan yana nufin kuma za ku gudanar da naku taro makamancin wannan?
Mu muna dai kira har ya kullun cewa jam'iyyun adawa su zo su shiga ƙarƙashin a jam'iyyar mu ta PDP a mazauninta na jam'iyya wadda take jagorantar mafi kuma jam'iyya mafi girma wajen jagorantar jam'iyyun adawa a Najeriya.
Idan har wannan shine burin ku, ganin cewa kun karɓi mulki daga hannun ita jam'iyya mai mulki ta APC, me zai hana a ce kun goya musu baya an yi tafiya ɗaya?
Yaya za mu goya musu baya? Waye shugaban jam'iyya a wannan wurin?
Su ma a nasu martani, ɓangaren tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC a shekarar 2023, Dumebi Kachikwu, da Nafi'u Bala Gombe ke jagoranta, sun nesanta kansu da wannan taron, inda Honorable Nafi'u Bala Gombe ya ce babu ɗan ADC da ya halarci taron face 'ya'yan jam'iyyar PDP.
Wa'annan mutanen ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne. Kuma muna sake tabbatar wa 'ya'yan jam'iyyar ADC da al'ummar Najeriya cewa jam'iyyar ADC ba ta je wani taro na 'yan adawa ba. 'Ya'yan jam'iyyar PDP ne da suka yi fada da junansu suka wargaza jam'iyyarsu suka sake haɗuwa a Ibadan domin su yi amfani da sunayen wasu jam'iyyu da sunan jam'iyyun adawa domin su ɓata mana suna.
Ka ce ba 'yan jam'iyyar ba ne, alhali sanin kanka ne ba da jimawa ba suka gudanar da babban taron jam'iyyar.
Hukumar zaɓe ce ko kuma wata hukuma ta ba su dama su yi wannan zaɓen? Babu shi a doka, ba mu san da shi ba, sun yi taro ne kawai na sharholiya. Don haka irin wannan taron suka tafi Ibadan su yi shi da sunan jam'iyyun adawa. Wa'annan jam'iyyun sun fito sun gaya wa duniya cewa ba da yawunsu aka yi ba, kuma mun yi Allah wadai da irin halayen wa'annan mutane.
Hasali ma dai baya ga ɓangaren Wike da Nafi'u Bala, su ma ɓangaren ne Nenadi Usman ta jam'iyyar Labour su nesanta kansu da taron kolin jam'iyyun adawar a birnin na Badun. Mahalarta taron sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar da tsohon gwamnan Anambra Peter Obi da tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso da tsohon gwamnan Rivers Rotimi Amaechi da sauran wasu kusoshin hamayya. Haka ma a cikin jam'iyyun da suka halarci taron akwai ADC da PDP da Labour da NNPP da PRP da Accord da APM da YP da ADP da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.